Dirarra zan je in diran mata yau a station ɗin nan za ta kwana.
Narkeken katon namiji da kai za ka je ka taho da mata aure ko?
Ka ɗauki nauyin komai da komai.
Wallahi sai dai wani gidan amma ba wannan ba.
Nan wannan 'yar iska 'yar ta baka saka kama ita nan gidan ba.
Wallahi ba wahala in sauwaƙa miki in tura ki gaba kamar yadda sauran suka yi gaba.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Lokaci yayi da ya kamata a ce mun ƙara zafafa irin farmakan da muke kaiwa.
To wannan gargajiyan katon a tsakiyar gida haka fa.
Gaba ɗaya ayyukan da ka gabatar ba abin da aka cimma sai koma baya.
Wallahi da baka matsa da na karere haka a wurin nan.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Ka da ka Ayuba na ganka, Allah ya kama ka. Kana shiga ciki wallahi ranka zai ɓaci.
Wallahi wata mantuwa ne shine na dawo da hanzarin ɗauka.
Karanta mu banza banza. Bani.
Ya salam. Ina kyautar da lallariya ta shiga kuma? An nema shi abin yake ban mamaki. Mun zo so da dama amma ba mu same ta ba. Mu jira ta kawai. A'a wallahi gaskiya ba za mu jiran gawan shanu ba, ni kawai na matsan gama da ni. To ai sai mu jira ta har ta dawo ko? Gaskiya ba za mu jira ta ba tunda ba mu da tabbacin a inda take. Gwara kawai mu tafi, in an so ma sake dawowa. To shikenan, mu je makota mu bar mata sallau, idan ta zo sai su gaya mata mun zo. Yawa ko kefa.
Taliya rabin katan, man gyaɗa kwalba 4.
2,800 kenan.
Fulawa kwano 2, shinkafa kwano 1.5.
2,500.
Yawwa, ashe kana ganewa. Complex da madara sai
Kaga ka haɗa min jimillar abin da kake bi na.
To lissafi ai baya ci. Eh, yawwa. Sai wannan. Yawwa. Jimillar kuɗinka gaba ɗaya ya kama naira 8,300.
Cike 200. Yawwa, duk lissafin ya yi daidai. Kaga zan fi riƙewa. Ya kama 8,500.
Yawwa.
In ya so idan na kawo ko alawa na karɓa cikon kuɗin.
Kai a haukanka tafiya zan baka ban kuɗi na ba? Ai daga nan ba inda zan matsa sai ka ban kuɗi na. Cas!
Haba Isa, duk garin daɗin kowa yake.
Dakata Ayuba. Ba fa wani daɗin baki ko ƙabli da ba'adi za ka faɗa min. Da fa guduwa za ka yi.
Yau ina za ni?
To bari ka ji. Kwaran kwatsa ba zan bar ƙofar gidan nan ba sai ka ban kuɗi na.
A'a, ya na ga ko fara shan kokon biki ba. Wa ina ita ‘yar uwar taki ta shiga ne?
Wallahi tunanin Madu nake yi. Gashi kyautan ma mun jejje gurin ta mun kasa samun ta har yanzu.
Haba biya. Ai lafiya ita take ɓuya. Ki saki jikinki ki ci abinci, inda da wata matsala ita da kanta za ta zo ta faɗa mana.
Ce kina ciki. Wai kin ga 'yar uwan nan taki. Ku kama ku shiga daga ciki ku samu ko ta daure ta ɗan ci abinci. Kin ji ko?
Ba na ce ki fara cin abincin ba Gimbiya. Rashin samun kyautar nan ne ke damuna. To sarkin 'ya'ya, ba mun ce za mu koma gidan anjima ba? Ai abin ne, ni in ba mu da na gani ba hankali na ba zai taɓa kwanciya ba.
Ai shikenan. Allah ya rufa asiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam baba.
A'a. Ashe kuna nan?
Muna nan baba.
Wayyo Allah, kai kai, wai. Yawwa.
Ki fito ki zauna.
Washi Allah na. Kai jama'a. A ce ka. Yanzu kike nema ki bangaje ni. Ke me za baki da karatun tana tsini bato gala?
Yau wani gara muka san samu haka?
Kin dai gansu. A ce kaji tsada tsata taka.
Sai fa ka bani kuɗi na. Banda ma rashin tausayi irin naka, ka fa san abin da ya same ni a garin nan.
Yi wallahi na sani. Kuma makuwa ne ban maka jaje tun da wuri ba. Allah ya kiyaye, Allah ya mayar da alheri.
Yawwa, kaga na fara rage hanya da wannan.
Malam Isa, ka yi wa Allah, ka yi wa Annabi Rasulullahi, ka bani kuɗin nan.
Ayuba, ba fa baki kafi ni ba. Ayuba, ka yi wa Allah, ka yi wa Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka cika min ragowar kuɗi na.
Kuɗin nan na sabuwa ne matata ta bani saƙo.
Allah ya sa na tsohuwa ne, ni wannan bai shalle ni ba. Kuɗi na kawai na sani. Wannan can kai ta shafa, kuma barka ji wannan kuɗin ba yadda za a yi su dawo hannunka.
Ai ba Malam Isa, ai ba ai haka ba. To kaga yanzu abin da za a yi. Do Allah ka raba kuɗin nan biyu, ka bani rabi in kai mata saƙon nan daga baya ma ƙarƙare.
Eh, ko ƙarƙare, ni kuma ragowar kuɗi na yaushe za mu ƙarƙare kenan?
A ai kuɗin ka ba wani daɗewa zai ba. Zan kawo maka su da wuri. Eh, don Allah ka daure.
Gashi.
Malam Isa, me kake bani ne nan?
To ka karɓa ka gani mana.
To ai A a a kawo kawo.
Ni gaba ta kai ne.
Haba Malam Isa, kai cewa fa ne ka raba kuɗin nan biyu. Ka bar rabi, amma ya za ka ɗau 3,000?
Samun waje kashin asuba. Wato saboda ka samu ma na baka 2,000 shine har ka samu bakin magana ko? Au. Bari in jaddada maka. Yanzu ragowar kuɗi na abin da ya rage a gunka naira 5,300, kuma wallahi su ma kar ka yadda su wuce satin nan. Na gaya ma.
Kai, amma Malam Isa mai kanti ya yi min tsiya, ya raunata min kuɗin nan. To, da yake bari in ɓoye su kar wannan karfar ta gani ta samun rani, dan idan ta idan kuɗi za ta tono min wani abu kuma daban.
A Bacogala.
Ina jin ka.
Da Allah ki kasa kunne da kyau ki ji. Da Allah a ɗauki kajin nan a kai su a je a gigirɗe su. Kin gane ko? Ana girɗewa a kawo ki daure kin ji ko Bacogala ta? Yawwa, sai ki zo ki mana dabgen su. Yau sai a ɗauki ƙwaya biyu in an gama dabgen nan. A ba 'yan hijira. Kin san kyautata wanda ya shafa mun tafiya dole a kyautata musu. Mu kuma wannan ƙwaya gudan da ta rage sai ki ɗan gididdiba mana su. Sai ki ɗan haɗa da ɗan ƙirjin nan inda ya ɗan sha yadda ɗau da dawa ba. Eh, sai a haɗa min da cinya a ɗan miƙa min. Yawwa.
Eh, lallai kam. Yo daga cewa zan fita. Ai ni ba san abin da ka shirya ba kenan. Daga cewa zan fita. Na ce in sun gama su girka sai kawai ka da hankalinka. Haba.
Ku yi haƙuri babu komai. Bari mu ɗin za mu dafa kafin mu koma gidan kyautar dillaliya.
Da dai yafi.
Ni fa ba haka nake so ba. Ina so ne in dai na kafa doka na ce ga abin da nake so na ba da umarni. To ai abin da nake so kawai kar a zo ana min wani cece ku ce.
Wallahi ba komai baba. Insha Allah za a haɗa komai.
Ko da na ji.
Madalla yar hijira. Sai a daure a kintsa ai komai da komai kin ga sai mai kalatin rana da su. Ko da yake dai irin wannan dabgen wallahi ya fi daɗi da sassafe ko kuma in dare yayi.
Ko ma yaushe ne, mu daɗi zai yi mana. Ni na fita nema. Idan kun hattama komai, ku aika Bintalo ta kirawo ni in ta taso daga makaranta.
Me kika fi kauri? To kafin ki tafi, ki kawo kuɗin cefane da za a yi dabgen ko? A?
Ai ta riga da ta tafi baba.
Har ta fice?
Haba baba. A bar shi kawai, in dai cefane ne ai ba zai gagara ba. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Allah sarki, Allah sarki, sarki Gimbiya. Wala da ke da Alawiya ba na iya bambantawa ba. In dai kina nan, Alawiya na nan. Haka kuke a gwame. Ba bambanci. Allahu akbar. Allah ya muku albarka. Allah na. Bari in ɗan shiga ɗaki in ɗan kintsa ko kafin ku gama. Da Allah yanzu zan in ji tukunya na zugub zugub da Allah.
To baba.
Yabo eh.
To baba, an gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ibrahim. Ibrahim.
Na'am anti.
Me ke faruwa ne? Na shiga kicin na ga breakfast ɗinka baka ɗauka kai ba. Na zo nan na ganka kayi tagumi. Me yake damun ka?
Wallahi abubuwan ne anti.
To kuma dai me? In ba za ka faɗa min ba dai ka ringa ɗaukan komai a sannu. Ka ji ko?
Ba komai anti.
To. Yanzu ka je ka ɗauki breakfast ɗinka ka je ka ci. To abincin naka fa?
Anti, ba na jin cin abincin nan. A ajiye min shi kawai, idan na dawo sai in ci. Yanzu zan je studio ne na ɗan yi wani aiki.
To yanzu haka za ka tafi studio ɗin ba tare da ka ci abinci ba? Ka kiyayi ulcer fa, Ibrahim.
Ba komai anti, na gode. Amma insha Allah ba abin da zai faru.
To shikenan.
Sai na dawo.
To sai ka dawo.
Haba malam. Ya za ka shigo mana ko sallama babu?
Ba komai.
Ya za ka ce min babu komai kuma? Ai ba haka na san ka saba behaving ba. Bayan da za ka ci babu damuwa a tare da kai a yanzu dai. Ko dai maganar Gimbiya ce a ranka har yanzu?
Lalle haka ne abokina, ka canka. Ina cikin damuwa ne saboda irin halin da na ga Gimbiya a ciki. Musamman ma lokacin da na ga tana kuka. Wallahi sai da na ji kamar na yi kuka.
Wai kai ka san abin da kake faɗa kuwa?
Na san abin da nake faɗa. Ni fa kaga dole ma sai na je na nemo inda Gimbiya take domin na san wani irin hali take ciki a yanzu.
Haba malam. Kar fa ka mayar mana da hannun agogo baya. Yanzu nan fa na gama tura mutane waƙar engagement ɗinka. Gashi duba ka gani, mutane har sun fara receiving.
Kar ka damu abokina. Za ka iya ci gaba da turawa kawai. Ni kaga yanzu bari in je gida ma in ɗauko breakfast ɗina sai na kawo nan sai mu ci ni da kai ko zan iya samun damar ci.
A'a. Wai kana nufin baka ma yi breakfast ba?
Salamu alaikum. Ya alhajin Allah. Barka da rana.
Yau sannu. Ina gajiya, me yake faruwa?
Alhaji, albishirinka. Na zo maka da babban albishir mai daɗi. Mutuniyarka ce ta dawo.
Mutuniyata? Wace ce mutuniyata?
Gimbiya.
Gimbiya?
Kwarai da gaske.
Kina nufin ki ce min Gimbiya ta dawo?
Gimbiya ta dawo.
Lalle wannan albishir ɗin naki yana da daɗi. Wannan ba dan gari ya riƙe ba, gari ba daɗi yanzu. Delu. Ai da na tuno tsohon alƙawarin ki na umaran nan kin samu kin tafi.
Yanzu ma ai bata gagara ba Alhaji. Ba za ta gagara ba ai.
Kada ki damu Delu. Da sanni dai komai zai yi daidai. Yanzu ina gimbiyar take?
A gida na baro ta yanzu ma. A yau ɗin nan da safen nan. A Allah halita ta na cire na siya musu kayan karin kumallo.
Ah, lalle albishir ɗin nan naki yayi daɗi. Yanzu abin da za a yi Delu. Ga wannan saboda ƙaunar da kike nuna wa gimbiya. Ki nemi ko kati ne ki sa a wayarki.
Godiya nake yi Alhaji.
A ba damuwa.
Daman kuwa ina so in kira ƙauye.
Yawwa.
To godiya nake Alhaji. Na barka lafiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ce.
Bacogala.
Bismillah.
An dawo daga gantalin? Gantali daɗi kirki wuya. Allahu akbar.
Haba malam. Ni ce na dawo ma daga gantali kenan?
To in ba daga gantali kike ba? Ina kika je?
Nan makota na shiga fa dubo sahura mai dusa. Ka san bata ji daɗi ba.
Allah sarki. Sahura. An sahura. Allahu akbar. Wannan baiwa Allah ta daɗe tana fama da wannan jinya. Allah, Allah ka tashi kafaɗinta, Allah ka tashi kafaɗinta.
Malam. Ni fa yaran nan fa har yanzu fa ban ga sun miƙo komai ba. Ba su ce mana komai ba, ba su ce mana gashi ba.
Allah ya maki albarka Bacogala. Ki riga ni a baki. Na riga ki a zuci. Ai nan zaman da dai in ban da tunani babu abin da nake faman yi. Ai shi sake ga na yi bakan na ƙyale su tukuna daga baya in zo in masu bisawu. Amma tun da Allah ya yanzu sun zo sun kwashe girki. Wannan girkin da su da kansu kai na tabbatar sun kwasa. Kirawo min su yanzu a yi. Ina aka kwana?
Ina kuma za a tashi?
Ina za a tashi?
Yawwa. ‘Yan hijira! Kuna ina ‘yan hijira?
Babu da ga muna.
To ku ƙaraso. Ƙaraso daga nan. Ƙarasa daga nan. Malam ne yake son magana da ku.
Yar hijira.
Na'am baba.
Dama abin da za ku ka ji na yi ɗan shiru so nake ku huta, to na tabbatar yanzu kun huta har ma kun gyagije. Saboda haka shine ka san duk mutumin da aka ce ya fita ƙasashen waje, na tabbatar kun dawo da dukiya mai nauyin gaske ma duduwa. Saboda haka tun da daga dawowar ku shine sai da farin ciki ya lulluɓe ni. Na tabbatar kujerata ta aikin hajji ta bana da ni da wace kai wai gaba cokala wai wai wai.
Gaskiya ne.
Wanda za mu sauke farali. Saboda haka a ɗan kan fito min nawa ka san a bani in yaso sai in je maza maza in biya kujera. Eh kada ta kure. Yawwa. Allah ya maku albarka. Allah ya maku albarka.
Magana fa malam yake muku kun yi masa shiru. A'a.
Baba mu fa ba mu samo kuɗi ba. Magana ma ta gaskiya babu abin da muka samu in ban da bakar wahala ta hanyar mu ta ƙetarewa.
Jar uban nan.
Ke, Bacogala. Kin ji wani ikon Allah. Wai na zauniya tun ɗuri ya faɗi. Ke yanzu ƴar hijira, ki dube ni ki zo ki nemi ki rena min hankali. Wallahi ƙarya ne, tusa ba ta hura wuta. Wallahi ƙarya ne. Allah.
Wallahi Allah baba babu rainin hankali a cikin maganan nan. Maganan gaskiya muka faɗa maka.
Idan za ki faɗi gaskiya, ki faɗi gaskiya kawai. Ehe.
Raba da ya taɓa cogala. Wani irin da rene je magi bai gani ba. Ni za ku rena ma hankali, ku rena min wayo. Yawon duniyan nan ma ni ma fa na yi shi. Tun daga birnin Sarmakandi har Santambul ma ba inda ban je na yi cirani ba. A'a, shikenan za ku zo ku rena min hankali. In za ku kamfato ku kamfato. Ba za ta yi ni in zo in yi kiwon makahon jaki ba.
Baba ba ƙarya Sa'adatu ta gaya maka ba. Abubuwan da suka faru da mu akan hanya labari ne mara daɗin ji.
Ke kuma irin nake salon kenan ko na renin hankalin. Za ki gaya mu. To tafi da abin da ya faru mamuji.
Bayan da muka tsallake iyakar ƙasa, sai muka ratsa ta cikin Sahara. A yunƙurin na je inda za mu je mu, mun yi tafiya na tsawon kwanaki. Kwatsam sai muka haɗu da 'yan tawayen cikin Sahara. 'Yan tawayen nan suka kama mu, suka mana duka baba, suka mayar da mu kaman bayi. Wasu ma sanadiyan haka suka rasa rayuwansu. Tsawon lokacin da muka ɗauka muna hannunsu, Babu abin da muka samu sai baƙar wahala da ƙuncin rayuwa. Da kirma muka samu muka tsira da rayuwarmu.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ce yadda dai kuka je, haka kuka riga kuka dawo.
Sankal makal.
Kai, waɗannan yara. Wato ko baƙin jinin ma a can ma sai da kuka riga kuka nuna shi ko? Kuka tafi da baƙin jinin ku kuka kuma dawowa da shi. Kai. An dai yi asara. Ciranin farar bela ba? Yadda aka je a banza haka aka dawo a wofi.
Ba cogala a balbela ma akwai wani launin daban. Ku ne nan kuke ce man balbela duk launin su ɗaya. Ke kin taba ga balbela ko baka duk ba farare ba ne? Eh. Gaskiya. Wannan yara, wayannan yara. Alƙur'an kun cuce ni. Ku ja man wata baka asara. Wai ni da ina murna. Ina murna. Kujerar haji na ta zo, amma da ke kuma su kashe mundiriki ne. A shi kenan. Alƙur'ani wani hada so maku kaji. In je runtumar da kuɗi na. In je so kaji. In je alƙur'an ba ku isa ba. Alƙur'an sai an biya ni. Haba. Na.
Yadda aka je haka aka dawo.
Wallahi sai na bi kadu, alƙur'an sai na bi kadun kuɗi na Allah. Sai kun biya ni. Yau shekara nawa ina ce da ku a gidan nan in ke wata ku tashi ku ci ku je ku fita ƙasashen waje. Ku je ku ci kun dawo haka san kalma kalma ko karfan fana alƙur'an ba ku isa ba. Haba.
Assalamu alaikum.
Wal a yan biyu. Kun dawo ashe, sannun ku da zuwa. Yau muna da manyan baƙi kenan su Gimbiya.
Wallahi mun dawo. Wallahi.
Sannun ku da zuwa.
Ai mun zo ba kenan, mun zo ba kenan, muka ce bari dai mu je in an jima mu dawo, shine yanzu muka sake dawo.
Allah sarki, na daga ta zama ai ban ga ta zama ba ƴaƴan nan. Sannu sannu, bari in ɗauko muku tabarma ko?
A bashi ma, bashi ma, bashi ma, ba sai kin ɗauko ba.
To.
Sai mu gama a nan. Kyauta, ina Madu ne? Ba mu gan shi ba.
Wallahi madin ne kinka a nan gurin na ajiye shi daga in shiga makwabta in je in dawo.
Eh?
Kawai sai na zo na tarar ban ga mutum a gurin ba, wallahi ka san mai layar zana.
Wai kina nufin ki ce wai Madu babu ya bata?
Wallahi ya bata ma da ban gan shi ba.
Ta yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kyauta? Kyauta? Wanne irin sakaci ne zaki ce wai biki ga Madu ba? Dan mutum da ya fa.
Sakaci kuma? Kar ki sake faɗan wannan kalmar. Tunda kuka tafi wace ta taɓa aiko min da sisin ku ba na kula da shi. Wannan ɗin ma wallahi tallahi kaddara ce ta ratsa.
Haba Kyauta, kaddara fa kika ce. Kar ki sake cewa kaddara, ke dai ki ce akwai wani mummunan manufa da kika ɓoye a cikin zuciyarki.
Haba Sa'adatu, wallahi babu wata ɓoyar wani manufa a zuciya na a game da yaron nan wallahi. Ba inda ban je na kai cigiya a garin nan ba. Na je gidan mai gari, na je caji ofis wallahi tallahi dan a samun an gan shi a kawo shi. Har ƙofar Audu yake ta sai na bashi ma kuɗin nemo shi.
Kin ga yar uwata, ki kwantar da hankalinki. Duk yinda za a yi sai ta nemo mana Madu, duk inda ta shiga tafi ta kawo mana Madu. Haba Sa'adatu, ya zan yi in yi haƙuri da rashin ganin Madu?
Ba haka ba ne ba Gimbiya. Insha Allah za a gan shi.
Kin ga Kyauta, idan za ki je ki nemo mana Madu, ki je ki nemo mana Madu. Idan ba za ki nemo mana shi ba, to ba zai mana kyau ba daga mu har ke.
To Allah ya bayyana shi ma ya Ubangiji Allah.
Amin.
Mai rai ya kace dama na mace, kaga kara sai mai dukiya, e ma ka kurɗi kai ke.
Malam Kabiru. Malam Kabiru,
Ikon Allah.
ina za ka je da tsakar ranar nan haka? Ka dinga hutawa kanka mana.
Allahu akbar. Wato Alhaji Buba, in Allah ya taimaki falke sai kayan sai tsinke a gindin kaba. Ai duk wannan saurin da ka gani ke yi ko gidanka zan je saboda in je in kai maka albishir.
To,
Alhaji Buba, su Gimbiya dai sun dawo.
ka bani wata 'yar bazawarar dariya. To ai wannan tsohon labari ne. Wannan labarin ya daɗe da shigo mana. Haba Malam Kabiru.
Yanzu tsakaninka da Allah Alhaji Buba, wane ne wanda ya zo ya gulmata maka wannan maganar tsakani da Allah? Ye, haba.
Wannan labari daga cikin gidanka ya fito. Ka san kuma bayan haka in dai a nan garin Daɗin Kowa ne, labari ba ya ɓoye mana.
Duk inda abu ya faru to sai ya shigo mana.
Kai, oh! Wato ba cogala saboda tsabar iya munafunci da kinida da zurmu gudu. Ita ce wato ta faɗaɗa ta je ta baka labarin kafin ni in zo in kawo maka. Don kuma wai da ma ƙara runtuma man ƙarya hada cewa wai ta je gidan sahura mai dusa ta je ta duba ta. Kai. La ilaha illallah.
To daman wannan ne zai kai ka gidan nawa? In dai wannan ne to ni zan abin nan.
A'a, ai bayan tiya akwai wata caca. A taƙaice dai su gimbiya alƙur'ani Allah sai sun biya ni kajina wanda na je na so. A wai ne zan yi abin arziki in karrama su, sun je ƙasar waje sun samo maɗuɗuwar dukiya su zo su hutar da ni, tsofai tsofai da ni, su hutar da kansu, su zo su hutar da ni. Wa ma sai ka zo man fankan fa yau. Ka gani? Allah idan kun ba su biya ni ba Alhaji Buba, ka san Allah zan sa su tattara ƴan komatsan su ranka ta kaf su kwashe Allah in fatattake su in ba su kora kare daga wannan gidan. To kai ma arzikinka suka ci. Dan kada a zo a ce na nuna maka isa kai da kayanka isa da mallaka ban zo na gaya maka ba. Kuma ka san da mata na sa akwai wani abin da aka san za a kula harkar alheri tsakanin kai da hanshakiya ko ba gaskiya ba.
Nawa ne kuɗin kajin naka?
Ai Alhaji abin ba yawa. Kajin ƙwaya uku ne kacal amma firɗa firɗa ne.
Aha.
Na so su naira 700 ba ko kowace guda ɗaya. Kaga in kai jimla kuɗin kenan guda uku kenan nawa kenan kaga 2,000 da naira 100. Yau kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne ko kuwa saboda Allah.
2,000 da naira 100.
Ƙwarai kuwa.
To.
Haba. Haba wannan asara da bai kama. Ka zo ka ce da mutum ka zo kana famun kiwon makahon kare.
Ungwari kenan. Zan baka 2,000 yanzu. Ba ni da canji. Ga 2,000 ka yi haƙuri da ita, ka gane ko?
Alhaji Buba, Alƙur'ani kuɗin nan idan aka ce kwandala ta rage ba zan ansa ba.
Dakata da Allah. Cikun naira 100 na ce baka ba naira 100 kuma Malam Kabiru ga 2,000 fa gata a hannuna. Me naira 100?
Alhaji Buba mai kuɗin daɗin kowa sallah Makka sallah Madina. Kai ina jin Alhaji Buba Allah har abin ba kawo 2,000 ɗin ko suna ina ba ni 2,000 ɗin.
To, bari in abu. Ka tsaya kana abin nan?
Na jima har Kudus ka je ka yi sallah Alhaji Buba.
To yanzu dai ka ga riƙe dai. Riƙe. Ga kuma ƙarin wannan 1,000.
To!
Ɗan kuɗin cefanen da ka kashe musu da abin ice da aka siya aka girka, ga 1,000 ka ƙara.
Ikon Allah. To kana dubu guda? Allah ya ji kan mahaifa, Allah saka da alheri.
Ƙara. Yawwa.
Eh, Allah yawaita irin ku a daɗin kowa ba irin su wancan nan kamar wallahi.
Wannan shi ne magana. Amin amin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yau, Malam Ayuba?
Mai gida yana ciki ne?
A'a, baya nan. Yau kuma shi kake nema ne?
A'a.
To,
Ni kuma ina ni ina neman su yanzu.
a'a, to a shi na gani nima.
Ina. Ga wannan.
A'a, a'a. Kai kullum ba a raba ka da ɗawainiya?
Ba komai wallahi.
Kai mun gode.
Wallahi ba.
Allah ya bar zumunci.
A ba komai. Ai ni ƙauna tsakanina da Hannatu ai yanzu ma aka fara.
Oh, gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
To kaga, ai gara in shigar da kayan nan cikin gida kafin wannan hargitsatsen ya zo ya dama mana lissafi.
Eh. Kina fara gaskiya, i sauri ki kai ki dawo, ina jira.
Ina zuwa.
Gimbiya, dan Allah ki daina kuka haka. Ki daina damuwa. In Allah yadda za a gan shi.
Kyauta? Ki san zafin ɓatan ɗakuwa da zaki faɗa haka?
Haba Sa'adatu, wannan wacce irin magana ce? Wani ai bakar magana kike gaya min.
To ai da kin san zafin haihuwa da biki bar madu ya ɓata a hannunki ba.
To, kar da yake min rashin kunya da kika saba.
Ai gaskiya ce, dan Allah ki rabu da ita. Mu dai mai da hankali akan abin da ya dame mu.
Yawwa. Faɗuwa ta zo daidai da zama. Gimbiya ai daman can wajen ki zan je sai gashi kuma mun kici bisa hanya.
Ba dole mu fito ba, ba ka gan mu bazar bazar ba?
Me ya faru haka? Na gan ku bagazan bagazan, lafiya dai ko?
Ina maganar lafiya? Ga ta nan, wai daga bata amanan Madu, aka bata amanan renansa, shine ta ɓatar da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kyauta ya aka yi haka ta faru?
Wallahi tsautsayi ne wai zagin mahaifi. Yaron nan a tsakar gida na bashi daga in je makwabta in dawo fa fit kamar mai layar zana na neme shi na rasa wallahi.
Subhanallahi, subhanallahi. Amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Ku Kun je kun ba da cikiya a gidan mai gari?
Wallahi ba inda ban je ba, na je gidan mai gari. Na je caji office, duk na je na kai rahoto, ko Allah zai sa a gan shi. Ni ma ina cikin damuwa wallahi.
Yar uwata ki haƙuri. Insha Allah za a gan shi, ki kwantar da hankalinki.
Gimbiya, in Allah ya yarda ni ma zan yi hoɓɓasa irin tawa. Insha Allah ganin an ga yaron nan. Ai na ganki cikin damuwa, ni ma a cikin ta nake.
Wallahi da ka taimaka mana Alhaji, na iya ƙoƙari wallahi da ka taimaka.
Yanzu ba damuwa. Zan je in ba da cikiya a gidan rediyo. In Allah ya yarda za a dace.
Allah ya sa.
Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko?
Allah ya sa, mun gode Allah.
Ba damuwa.
Mun gode.
Kaga, ka kwantar da hankalinka. Kamar ka kashe mutum. Mu labarin aurenka da Hannatu, wannan an yi an gama ma sunansa. Tun yaushe ko ka maye yana so, ko ka maye baya so. A ba ni tuni na ga amarya da ango. Haba, Hannatu amaryar Malam Ayuba ba.
Masha Allah. Allah dai Ubangiji ya kai mu wannan lokacin. Allah ya bai girma.
Wai kai, wai wani irin nataccen mutum ne kai? Ba na gaya maka kan sake ganin ka a ƙofar gidan nan nawa ba?
Haba da Allah ka maye. Wa me yasa kake min irin wannan ne? Kana shiga min hanci da kudindine. Ha?
Allah dai ya huci zuciyarka baba ka mai. Dama ni na zo ne dai sada
Ha? A ba mu mai rawa gaban hantsi mana. Kaga duk wannan fuffukar da yake yi ta banza ce da wofi, ba fus. Babu abin da zai iya taimaka min da shi a maganan wannan abin ko tasowa yi. Ni din dai ni ce nan ka ganni. Ni ce igiyar wahalar. Haka nan dai zan abin nan.
Ina ruwan baba ka.
Kamaye! In jin da lafiya kake kamaye.
Gimbiya. Gimbiya, daga ina haka, me yake faruwa? Sawuna uku gida ina zuwa bana samun ku.
Wallahi ɗanta ne Madu ya ɓata, har yanzu ba a gan shi ba.
A garin yaya?
A garin sakacin ta gata nan, ta bar shi ya ɓata.
Kai dan Allah Sa'adu, ki daina faɗan wannan magana, ni ma ba a so na ba, kaddara ce wallahi ta rasa.
To yaya, an sanar da 'yan sanda? Mu je mu sanar da 'yan sanda mana. Ko za a iya samun sa?
Wallahi ba inda ban je ba, inda ya kamata in je na je, na kai rahoto gurin 'yan sanda. Na je gurin mai gari, komawa ce dai ban yi ba.
To inda haka ne ya kamata a ce mun je wajen 'yan sandan domin mu ji sakamakon da suka samu ko? Ina ga hakan ne zai fi. Eh? Gimbiya, haƙuri zaki, kin ji? Tashi dan Allah, tashi tsaye, tashi tsaye, tashi, tashi. Tashi ki haƙuri. Ni yanzu bari na shiga na bawa wannan makullin mashin ɗina, sai yanzu mu tafi tare da ku gaba ɗaya.
To.
Kun ji?
To. Wallahi, wallahi, matukan ba a game da ba.
Ina so ka duba Allah ka gaya mun tsakaninka da Allah. Nawa ne kuɗinka da suka karɓa a hannunka?
Eh, gaskiya kuɗi na na wannan rana ban san adadinsu ba, dan ban san kansu ba. Amma akwai wa'yansu kuɗaɗe wanda suna cikin wata baƙar leda da na sa na ƙulle. Wannan kuɗi ne naira 45,000 a cikin wannan leda.
Takwara? Dan uwa, yanzu da wannan mazan kuɗin a ƙugunka kuma da harkar baran nan ka same su?
Ƙwarai kuwa.
Lalle zan zo za ka nemo min roban nan ne ma zan sa ta kusa da kai. Inda sabga nan ta ku tafi sabilillahi ta fi wannan tamu ja.
Shut up!
Sorry sir.
Ina ruwanka? Idan ma zubarwa zai yi ai ya rage nashi. Me naka a ciki?
Sorry sir, sorry sir. Sunan mu iri ɗaya, takwarana ne sir.
Abin da nake so da kai.
Na'am.
Ka kiyasta mana da waɗanda suka warta ɗin da waɗancan na ledar aƙalla za su kai nawa, in ya so mu sai mu ga me ya kamata mu yi.
Naira 45,500 Da hamsin.
Duk naka ne.
Duk nawa ne, ranka ya daɗe.
Kana ji na?
Eh, ofisa, ina ji.
Za ku biya shi kuɗinsa. Naira 45,550.
An gama oga, ba komai.
Kuma ni za ku ba.
Ba matsala, za mu ga yadda za a yi oga.
Kai kuma zan kawo maka kuɗin ka har gida. Ba kuma gaba ɗaya zan kawo ma ba.
Ba matsala, godiya nake.
Fito da wancan ɗayan.
Okay, sir. Kai. Kai, kai, kai. Jo.
Kai, zo nan. Kana ji na ko? To ko da ma dai ma kun biya shi kuɗin nashi, dole ne mu ɗau tsauran mataki a kanku. Kotu za mu tura ku ku je can ta hukunta ku.
Gaskiya ne.
Haba oga, ba za a yi haka ba oga.
Kai, abin da ya sa rashin jin ku ne ya jawo muku, kun gallabi mutanen garin nan gaba ɗaya.
Har yanzu wannan bai laushi ba.
Oga, a yi haƙuri, in ya so gaba za mu kiyaye.
Oga, oga, gaskiya ba za a yi haka ba oga. Haba oga, kamata ya ka raga mana ai, ko ba haka ba oga?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Saboda ka san duk facakwakiyar da muke muna hango ku muke lafarwa ko ba san ko ba haka ba ne. Yanzu abin da oga, abin da ya kamata a yanzu kawai a damu da wannan bawan Allah.
Kuke lafa mutane
Ka gane, mu je kawai a lalubo masa ƴan sukuntumin sa kawai a danka masa, ko ba haka ba garau?
Eh mana ofisa, in ya so gobe sai a kiyaye.
Dukkan su nan ba wanda bai handin oba da tsohonsa ba. Wannan kamata duk a rataye su. Ba wanda bai handin oba da gidansu ba.
A sannun ku da zuwa. Dala ku yi haƙuri, muna ɗan ƙoƙarin mu salba wani kes ne.
Ba damuwa.
Wallahi ba zai yiwu ba. Ehe, wulakancin da kake min a gidan nan ya ishe ni. Ai kana ji na shine ka shige daka ka bar ni ko ina ta kumfar baki. Ai kana ji na. Fitowa za ka yi a kan maganar Malam Ayuba kana shiga min hanci da kudindine, ka fito a yi wacce za a yi ta kawai ta kare. Ehe.
Wai ke Adama, wacce irin baƙar daƙiƙiya ce gida huma mai daskararriyar ƙwaƙwalwa ne?
Daƙiƙiya fa ce sa har kanka daƙiƙai ba a daƙiƙi ɗaya. Daƙiƙai mu biyu daga ni har kai, sa kanka a ciki.
Hannatu dai ‘yata ce, kuma ba wanda ya isa ya canja wannan. Magana aure kuma ba za a yi wannan auren na jahilci na daƙiƙanci domin a saɓa wa Ubangiji ba a nan gidan. In gaya miki gaskiyar zance.
Ka faɗa abin da yake ranka sak. Ka faɗa abin da yake ranka kawai ka more. Tunda so kake ka kafirta ni ka ji daɗi. Kai ga mai mabuɗin aljanna a hannunka ko?
Ba ni da mukullin gidan aljanna, amma kada ki manta ƙofar da za ki shiga a ƙarƙashin tafin ƙafata take, sai na ɗaga za ki wuce.
Wallahi dan dai ita lahira daban ce. In a duniya ne tun ne bata kali da kai, wallahi na wuce.
To ni dai na faɗa, wannan rashin mutuncin ba za a yi shi a gidan nan ba.
To za mu ga yadda za a yi, wai an binne tsohuwa da ranta. Warai.
So abin da nake so da kai, ku yi ƙoƙari ku je gidajen rediyo domin a faɗaɗa yin cigiya, ka gane? A faɗaɗa yin cigiyar ko da Allah zai sa a samu yaron.
Kai.
Mu muna yin iya ƙoƙarinmu a nan, kuma in Allah ya yarda, insha Allah za a gan shi.
To ba komai officer. Ba komai insha Allah.
A haba babban ya warewa kuma za ka yi, ai kamata ya ka saka baki saboda a bar mu mu sanfe ko ya garau.
Eh mana.
Ko.
Mu je kawai ko?
Kai ni mata kaina nake yau kaji.
Kin ga yau wato yanzu ku sai ku wuce can gidan mai gari kenan. Ni kuma zan tare keke napep zan je gida na kai wani sako.
Ko matsala Allah bai sa a dace a gaishe.
Eh. To amin, amin.
Amin wa alaikum assalam.
Ina yini?
Ina yini? Lafiya lau. Yawwa.
A lafiya lau, kwanan lafiya. Madalla. Baiwa Allah, ba ke ce kika zo ba kika ƙara zuwa ba kan batun yaron wajenki?
Na'am. Wallahi ni ce yallaɓai. Daman cewa muka bari mu dawo mu ƙara bibiyar lamarin ko Allah ya sa an dace an gan shi.
Eh, akwai wani yaro da sarkin rigar Fulanin Manori ya kawo mana shi. Ba su daɗe ba da barin nan ko awa ɗaya ba su yi ba.
Allah taimake ka.
Amma zan shiga ciki in kawo muku shi ko Allah zai sa a dace ko shi ne.
Wannan gaskiya ne.
Idan ko ba shi ba ne sai a ci gaba da yin addu'a Ubangiji Allah ya bayyana shi.
Allah.
Malam Tsala, zan shiga in je in fito da yaron nan ko Allah zai sa a dace ko shi ne.
Allah taimake ka.
To Allah isa shi ne. Allah isa shi ne.
Amin.
Allah taimake ka.
Zan shiga ciki.
Allah taimake ka. Allah Ubangiji Allah sa shi ne. To nasihar da zan muku shine a daina sakaci da yaro.
Allah isa shi ne.
To nasihar kenan da zan gaya muku.
Alhamdulillah rabbil alamin. Madu.
Kina nufin shi ne?
Eh, shi ne wannan yaron.
Alhamdulillah.
Madu sannu.
Alhamdulillah.
Sannu gaji? Sarki. Ina ka tafi ka bar da kwana biyu Madu na Allah sarki Madu.
Madu?
Madu. Ka ga umman ka Madu ka ganta?
Madu, zo.
Allah mun gode maka. Alhamdulillah rabbil alamin.
Ranka daɗe, shi din ne.
Mun gode ranka da Allah isaka.
Yaron wajen naku ne ko?
Wallahi shine Allah bai.
To alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Ah, ku saurara. Akwai nasiya da zan muku.
Allah taimake ka.
Wannan ɗa da Allah ya baku ko kuma yara da Allah ya baku, wato abu ne wanda ya zamanto Ubangiji ya baku amanarsu, ku kula da lafiyarsu, ku kula da ilimantar da su.
Allah taimake ka.
Cinsu da shansu da tufafinsu da kuma ilimantar da su duk ya rataye a kanku. Kuma ba ku san cewar yanzu wani zamani ya shigo ba? Na satar matsafa suna satar yara, ko kuma masu fyaɗe suna yi da yara, ko kuma ya zamanto masu garkuwa su ma suna yi da yara.
Gaskiya ne.
To saboda haka zan kafa doka a garin na ma Tsalha.
Allah taimake ka.
Za ka gaya san ƙira cewar ijini mai garin daɗin kowa in dai ba wani abu ya zo na ƙaddara ba. Duk mutumin da ya kuma sakaki da ɗansa, to zan masa hukunci mai tsanani.
Allah taimake ka. Wannan kamar kowa ya ji a garin nan namu na daɗin kowa, tunda saƙo ne daga gare ka na mai garin daɗin kowa.
Alhamdulillah. Kuma shi kenan ku kiyaye. Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Kuna ji na ko?
Allah taimake ka.
Mun gode.
To madalla.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, a riga kula.
To mun gode.
Amin.
Ke kuma me ya kawo ki gidana?
Ki saki fuskar ki, na zo miki da albishir mai kyau.
Ki faɗa mun.
Albishirinki, Gimbiya da Sa'adatu sun dawo gari.
Kyauta. You know what? I can tolerate everything. Anything. Amma ba na son fake news. Da gaske kike?
Tsakaninmu ba ƙarya. Idan kina musu, ki ɗauki motar ki ki shirya, ki je za ki gan suna nan a gidan Gimbiya da Sa'adatu.
Amma na ji daɗi wannan labarin da kika kawo mun fa.
Hello, ina mutanen gidan nan? Hello? Ina su Gimbiya ne?
A'a. Lafiya kika shigo mana gida haka?
Ina Gimbiya yayanki?
A'a, yau ka ji mu da mata. To, wata sabuwa.
Shine kuka dawo, ko nema na ba ku yi ba ko? Kun je kun samu all the dollars. Kuka haɗa baki da agent ɗina. Hmm? Wai tukunna ina agent nawa ne?
Kai kika san inda yake. Madam, kin ba mu ajiyarsa ne? Ki je ki can ki neme shi, amma ba gurin mu ba.
Ke, ki bari na fara magana da yayarki. When it comes to your turn, sai ki magana. Kina ji na ko? Kin ga bana son wasting of time. Yanzu ku shiga cikin ɗakin nan, ku tattaro duk kuɗin da kuka kawo, duk dollars da kuka kawo, sai mu je gidana. Za mu yi discussing yadda za mu raba su.
Eh? Ta. Lalle madam ɗin nan mu koi ɗan rena hankali ce ke. Mu da muka je muka sha bakar wahala, da ƙyar muka samu muka tsira da rayuwarmu. Tabbijan.
To karya kuke.
Ai Kyauta ta faɗa mun duk ƙaryan da kuka shirya. Wato kun cinye duk kuɗin da ku da agent ɗina, shine za ku zo ku yi mun rainin wayo ko? Ah? To bai zai yiwu ba.
Kin ga madam, ki sa kafarki ki fice mana daga cikin gida ko kuma yanzu yanzu nan ranki ya ɓaci. Kin gane?
Wow! Wow! ‘Yar Ira ta dawo za ta yi mun cacan baki.
How dare you talk?
Ke!
Dan Allah ya isa ka, ni bana son wannan hayaniya.
Ke! Mind your language. Ki shiga cikin hankalinki, in ba haka ba zan mamake ki yanzun nan.
Madam, ki duk abin da zaki, ba zan shiga hankalina ba. Kin gane?
It's alright. Za ki ga abin da zan yi. Sai na haɗa ku da police.
Eh? Idan kin tashi, ki kai mu kotun duniya ba police station ba. Kin ji ba?
It's alright. It's okay.
Ah, wai murya nake ji kamar matar Olabo, uwar gijiyar abin nan Alawiya, ita ce ta zo? Ye?
Baba, ba ita bace, Gloria ce.
Kaga, tunda kai dai ba wani abu za ka iya tallafa min da shi a wahalar auren yarinyar nan ba. Ka ƙyale ni. Kuma ka ƙyale Malam Ayuba nan tunda ya ce zai taimaka kuma zai rufa mana asiri.
In dai wannan surutun da kike ta yi kina ganin shine mafita, to ki dai an maƙota su gane baƙin halinki, ba za a yi ba.
Haba inna, dan Allah. Tun da nake ba ku haƙuri, ko haƙura ku magana.
Kinga, da Allah rufe min baki. Kar in kuma jin maganar ki a cikin wannan zance. To bari ka jin gaya maka. Ko kana so, ko ba ka so, Hannatu sai ta auri Malam Ayuba. Sai dai maki gani ya kau da idonsa.
To tunda abin naki ya zama rashin mutunci, ya zama rashin kunya, to bari kafin ki ƙulla wancan auren, ni zan warware naki, ki bar min gidana, na sake ki.
La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka.
Idan na ƙara baka aiki a nan, ai sai hukuma ta kama.
Ambasada na masu talauci.
Ce suna zaro ɗan nan su danƙara mai allurar mutuwa ko kuma a murɗa wuyan shege ya mutu.
Wannan shawarar ta yi wallahi.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Jininta ya hau.
Ina so in ga ranar da zan kama Rabe da hannuna.
Wannan shine abu mafi sauƙi.
Ƙarya kake maci amana. Lallai akwai matsala. Clear.
To in dai magana kuɗi ce bani da su. Shugaban ƙasar matalauta.